Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 45. To amma wasu sun yi zanga-zanga nuna adawa da bikin. An yi nasara a ƙarshe, sabon shugaban Gambia Adama Barrow ya tabbatar cewa abokin hamayyarsa Yahya Jammeh zai miƙa mishi mulki. A Legas kuma ana ƙoƙarin magance matsalar ƙarancin gidaje ta hanyar yin gine-gine a wurin da teku ya janye. Donald Trump ya zama shugaban Amurka na 45 duk da irin adawa da kuma zanga-zangar da aka yi. Miliyoyin jama'a ne a sassa daban-daban na duniya suka kalli bikin rantsuwar. Shugaba Trump ɗin ya sha alwashin maido da kima Amurkar da samar da ayyukan yi da baiwa jama'a iko. Shugaba mai barin gado Barack Obama, wanda ya kwashe shekaru 8 yana mulki, shine ya raka shi zuwa majalisar dokokin ƙasar. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa kan bukukuwan da suka gudana a yau ɗin.
Rana ba ta ƙarya, an shiga wani sabon babi mara tabbas a tarihin Amurka. Mutane kalilan ne suka yi hasashen Donald Trump zai zama shugaban Amurka. Babban birnin ƙasar cike yake da magoya baya. Mutane sun manta cewar ya kira su masu zaɓen da suka yi amana cewar gwamnati ba ta aiki yadda ya kamata, kuma tana buƙatar ɗan kasuwa ya gyara ta. To amma da wuya a samu wani ɗan takara da aka tsana kamar sa. Wasu suna ɗaukar sa a matsayin mai nuna wariyar launin fata, maƙiyin mata, kuma mai zafin kai. An datse ko'ina a babban birnin yayin da ya tafi coci, daga nan zuwa fadar shugaban ƙasa da ke titin Pennsylvania. Ba a taɓa samun bambancin mutum da manufa kamar irin wanda ke tsakanin shugaba mai barin gado da kuma mai karɓa ba. Barack Obama ya yi kirarin cewa Trump bai cancanci zama shugaban ƙasa ba, to amma masu kaɗa ƙuri'a ba su yarda da haka ba. A rantsar da mutumin da bai taɓa riƙe wani mukami ba. Hillary Clinton ta yi fatan wannan rana ta kasance tata, ta dai fi samun ƙuri'u, to amma sai dai kallo, wani abu da zai kasance mai zafin gaske. Manyan masu faɗa a ji sun ƙaurace, haka ma 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar Democrat fiye da 50. Barack Obama bai so ƙarasa shugabancinsa a haka ba. Donald Trump ya saɓi layar kama aiki kunshe da kalmomi 35 masu sauƙi, waɗanda mutane da yawa ke jin ba zai taɓa samun faɗarsu ba. An harba bindigogi domin karrama sabon kwamandan sojin Amurka, mutumin da a halin yanzu da iko da sojin da aka fi tsoro a duniya da kuma makaman nukiliya da suka fi na kowa yawa a faɗin duniya. Barack Obama ya tafi da masaniyar cewa ba shi da ƙarfin hana kawar da wasu daga cikin nasarorinsa. Abubuwa dai sun sauya matuƙa, kuma za a ji su a ko'ina cikin Amurka da ma sauran duniya gaba ɗaya. A halin yanzu Amurka na hannun wani shugaba wanda ya iya kiransa bahagon mutum.
To yayin da ake bikin rantsar da shugaba Donald Trump ɗin, wasu 'yan Biafra sun yi zanga-zanga a Port Harcourt don kawo goyon bayansa a gare shi. To amma ta rikide ta koma tashi hankali. 'Yan Biafrar sun zargi 'yan sanda da hallaka mambobinsu 11. To sai dai jami'an sun musanta hakan. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Sabon shugaban Gambia Adama Barrow ya ce shugaban da ya kaya a zaɓe, wato Yahya Jammeh, ya yarda ya sauka daga mulki. Hakan ya kawo ƙarshen rikicin siyasar da aka yi cikin lalama. Nan gaba a yau aka shirya Yahya Jammeh zai bar Gambiyar. A jiya ne aka rantsar da Adama Barrow a makwabciyar ƙasar Senegal. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraban Jos.
Shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun yi kwanaki suna faɗi tashin warware dambarwar siyasar Gambiya. Amma daga farko a yau babu wata alama ta za su iya shawo kan shugaba Yahaya Jammeh da ya sauka. Shugaban ƙasar Gini da na Murtaniya sun isa Banjul, babban birnin ƙasar, cikin gaggawa. Suna masu fatan wa'adin da aka ɗiban mai Yahaya Jammeh zai tilasta mashi sauka. Sai dai kuma daga farko Mr. Jammeh ya ci gaba da kafewa. Sojoji daga Senegal sun kasance cikin shirin kota kwana akan iyakar ƙasar. Dakarun Najeriya ma sun kasance cikin shiri na dafa musu. Ƙasashen sun samu goyon bayan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau, Banjul, babban birnin ƙasar, ya kasance kamar kufai. Wasu mutane sun kyakketa babbar fastar Mr. Jammeh. 'Yan Gambia kimanin 45,000 ne suka tsallaka iyaka zuwa cikin Senegal.
Fiye da kashi 75 cikin 100 na waɗanda ke isowa yara ne, waɗanda akasari mata ke musu rakiya. Suna zama ne tare da 'yan uwansu ko kuma a otal-otal. Wasu iyalan sun tarbi mutane 40 zuwa 50, kuma mai yiwuwa ba da daɗewa ba za su buƙaci taimako.
A daren yau, Afirka ta Kudu ta ce Adama Barrow ne ta sani a matsayin shugaban ƙasar Gambia, kuma babban hafsan tsaron Gambia ya yi mubaya'a ga Adama Barrow.
To bar ko mu duba wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce akalla mutane 90 ne suka hallaka, galibi mata da yara, a lokacin da jirgin yaƙin Najeriya ya kai hari bisa kuskure kan wani sansanin gudun hijira a jihar Borno. Ƙungiyar agajin Medecins Sans Frontières ta ce wasu mazauna ran ɗin sun ce mutanen da suka mutun sun kai 170. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce hankalinsa ya tashi bayan ya samu rahotanni cewa akwai yiwuwar kashi 50 cikin 100 na mayaƙan Al-Shabab a Somalia ƙananan yara ne. Wani rahoton kwamitin sulhun majalisar ya nuna cewa wasu yaran ma 'yan shekara 9 ne. Ana koya musu yin amfani da makamai sannan a tura su zuwa fagen daga. Manyan birane irin su Legas suna fama da babban matsalar samar da gidaje masu rahusa. A kowace shekara mutane rabin miliyan ne ke komawa da zama a Legas ɗin. Haka ya sa ana ƙarancin gidaje fiye da miliyan 17. To sai dai ana gine-gine sosai don tunkarar matsalar. Ga dai rahoton Habiba Adamu.
'Yan shekarun da suka wuce wannan fili duk a cikin teku yake. A halin yanzu ana gina wani sabon birni da ake kira Eko Atlantic akan filin da aka samu daga janyewar ruwa a tsibirin Victoria da ke Lagos. Wata katanga mai tsawon kilomita 8 ce ke kare kantuna da ofisoshi da kuma gidajen da ake ginawa a kansa. Birnin zai kasance da wuta da ruwa da kuma hanya ta kansa.
Ra'ayi ne cewa na masu hannu da shuni ne, amma muna jin wannan birni ne na masu matsakaicin hali. Masu matsakaicin hali sun karu a shekaru 15 da suka wuce, kuma za su ƙara ƙaruwa a shekaru 15 masu zuwa.
Wasu mazauna Lagos na jin cewar tuni akwai sabbin gidaje ba sa iya sayan su. Abin Bola, wani ma'aikacin banki, ya ce dole ce ta sa yake zama a nan gidan kakarsa saboda kama hayar wurin kansa zai kasance da ɗan karen tsada.
Idan ina son kama hayar gida a inda nake so a Legas, zan rinka kashe akalla kashi 80 cikin 100 na albashina saboda dole in biya kuɗin shekaru 2 gabanin shiga da kuɗin ejan da kuma na kula da wurin.
Wani kamfanin Najeriya na tunanin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi ta wata hanya ta daban. Suna yin gidajen ne da kwantena.
Akwai giɓin gidaje miliyan 17, kuma hanyar da kawai za a bi domin gyara wannan shine ta hanyar samar da ingantattun gidaje akan farashi mai rahusa.
Dele ya ce gidajensa na kwantena na da sauƙin kuɗi kashi 25 cikin 100 kan gidajen ainihi. To amma har yanzu tsarin bako ne ga 'yan Najeriya da yawa. Masana'ar gina gidaje masu zaman kansu a Najeriya na ta yin samar da duka babba da ƙaramin zaɓi, kuma Lagos na buƙatar dukkaninsu. Birnin shine mafi girma a Afirka, kuma ana sa ran zai ninka nan da shekara ta 2050, abinda zai ƙara sa matsi akan ɗan zaɓin samar da gidajen da tuni ake da shi.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni kuma, za mu soma ne da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka, wato AFCON ko CAN. Tun farko a yau an tashi kunnen doki tsakanin Ivory Coast da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wato 2-2. Yanzu haka kuma ana fafatawa tsakanin Morocco da Togo. A halin yanzu Morocco tana da ci 2, Togon kuma tana da 1. Manchester United ta sayar da ɗan wasanta Memphis Depay ga club ɗin Lyon na Faransa. To amma manajan Manu Jose Mourinho bai hidda yiwuwar sake sayo Depay ɗin ba daga Lyon a ƙarƙashin wata yarjejeniya. Kuma ya bayyana ɗan wasan ƙasar Holland ɗin a matsayin ƙwararren ɗan wasa. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.